الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a ko'ina a duniya a wannan shafi mai albarka, shafin gidan talabijin ɗin Sunna TV, yau wata taburma ce muka shimfiɗa a nan gabashin masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da yan uwa almajirai har ma da manya-manyan malamai. Ga shehi malamin nan shi ma daga Gombe, sannan ga Malam Musa Adam mai hula, sai kuma ga Malam Albanin Gombe, ya zamto ɗan social media. Yau haka muke zaune mun ɗan yi da'ira muna tuna Allah subhanahu wa ta'ala da ajaib na musulunci. Kwatsam sai Professor Mansur Isa Yalwa Abu Abdulrahim ya ba mu wata kissa mai jan hankali. Sai na ce ya kamata mu tsaya mai tarayya da ku don kuma ku ji wannan kissa, saboda Allah maɗaukakin sarki ko a cikin Alƙur'ani idan ya kawo labari yakan karkare da cewa an yi haka ne saboda ku lura, ko cikin wannan abun akwai abin lura. Professor Mansur Isa Yalwa, wata kissa ne ka bamu? Ka bamu kissoshi yau daban-daban, amma ina so ka faɗa mana biyu daga ciki. Bismillah.
To bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wato muna zaune a nan kamar yadda Abu Aisha a Sheikh Dr. Ibrahim Adam Umar Disina yake gabatarwa. Bayan mun yi sallar magariba ne a nan masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai daraja ta biyu a musulunci. Muna tattaunawa kamar da muka saba, mu ɗaliban ilimi muna amfanar da juna. Malam Ibrahim yana gaya mana wata fa'ida cewa wannan wurin da muke zaunen nan wani fili ne na wani cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama mai suna An-Nu'man ibn al-Harith, wanda ya bawa Annabi sallallahu alaihi wasallama filaye inda ya gina gidaje na matansa, da kuma duk filin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ke buƙata a nan wajejen duk shi yake da filin nan, tun daga can ƙarshen masallaci har zuwa nan da kuke hangowa, wanda shine makabartar Madina Baqiya. Shine mallaki wannan filin, shi yake bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun ji fa'ida daga gare shi, mun ji fa'ida daga wurin su Malam Musa da saura. Sai muna tattaunawa akan wato waɗansu darajoji da Allah ya sanya da sirri na wato wannan wurin mai daraja a cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ake ce Ar-Rawdatu Sharifa. Kowane mutumin da ya zo Madina zai yi sha'awar a ce ya shiga rauda. To muke tattaunawa me yake sa mutane suke ture-ture da ƙoƙari akan kowa sai ya samu ya shiga rauda. Bacin Annabi sallallahu alaihi wasallama dama ya kwadaitar kuma sallah a cikin wannan wurin ya fi lada sama da sallah ko ibada a sauran wurare a cikin masallacin. Sai nake ba su labarin cewa malamin da na yi karatun Alkur'ani a wurinsa tun lokacin ina jami'a, ina aji ɗaya kenan. Ina tuna lokacin da wato shekarar 2002 kenan, ina aji ɗaya, akwai malami na Sheikh Muhammad ibn Abdulhamid Abu Rawash. Ina karatu na kusan ma saukan Qur'ani, ina cikin rauda ɗin tare da shi, sai ga wani mutum ba Misiri ya zo ya yi sallah raka'a biyu, makaho ne, da shi da jagoransa, kuma jagoran nasa ɗansa ne. To bayan ya idar da sallah sai ya ɗaga hannu yana addu'a, sai yana yi da ƙarfi yana cewa Allahumma rudda ilayya basari, Allahumma rudda ilayya basari. Yana ce Allah ka mayar mun da ganina. Yana ce Allahumma kad amiya basari wa ana ibnu sab'i sinin. Ya Allah, na rasa ido na tun ina ɗan shekara 7. Yace yanzu kuma na fi shekara 70 ina makaho. Allah ka sa in gani ni ma, sake dawowa da gani na in gani. Har ya manta da yaya duniya take a zahiri. Wallahi wannan abun kamar wato ana cewa ba a mamaki da ikon Allah. Ni dai kan na ga abun mamaki. Har ya ja hankali na, na ɗan tsaya ina kallon sa, malam ya ce ka ci gaba da karatunka. Wallahi sai Allah ya buɗe mutumin nan idonsa.
Allahu akbar.
Wallahi na gaya maka, kawai sai mutumin nan ya yi haka, kawai sai na ji ya yi shiru, sai ya rufe idonsa ya fara kuka yana la ilaha illallah.
Ada basari, la ilaha illallah, idona ya dawo. Malam mutum malami ne.
Allahu akbar.
Don larabci mai kyau yake, yanda ka ji ina faɗa. Ada basari, la ilaha, sai na haka. To sai ke taɓa ɗan, saboda bai taɓa ganin ɗan ba a ido. Bai taɓa ganin kowa ba tunda tun yana ɗan ƙarami, ɗan shekara 7 ya makance. Sai yana cewa, "Kai waye ne?" Sai yana ce, "Ni ne ɗanka Abdallah."
Allahu.
Sai ya dube shi, sai ya rufe idonsa. Wannan shine wane? Haka yake dama. To sai ya zama kamar taɓuwar kai, taɓuwar hankali.
Na'am.
Sai ya shiru kawai, sai ya faɗi.
Allahu.
Sai da jami'ai suka ɗauke shi za a kai shi asibiti, saboda mutum ya yi shekara sama da 70 bai taɓa gani ba, yanzu ya gani lokaci ɗaya, ya ga kaloli, ya ga yadda ɗan adam yake, ya ga yadda cikin masallacin yake, ya ga wane ne. To nan sai ya tuna mun, na ce ashe ba mamaki yana cikin abin da ya sa da aka tambayi Sheikh Abdulaziz ibn Abdullahi bin Baz cewa shin zai yi fatan Allah ya dawo masa da idonsa, don shi ma ya makance a irin wannan shekaru. Bayan ya tsufa aka tambaye shi cewa zai yi fata, ya ce shi duk duniya abu ɗaya kawai yake so ya gani, inda Allah zai bashi ya gani, shine kawai a buɗe masa ya ga ɗakin Ka'aba, amma baya so ya ga komai a duniya sai wannan. To amma wannan mutum sai Allah, saboda addu'ar da yake yi da yaƙini da yake yi cewa Allah zai masa, wallahi sai Allah ya masa. Da haka abubuwan mamaki da muka gani a duniyan nan wanda yake nuna cewa Allah gaskiya ne, Alƙur'anin Allah gaskiya ne, manzon Allah gaskiya ne, addinin Musulunci gaskiya ne, abubuwa ne da suka kai mu daga ilmul yaqin zuwa ainul yaqin zuwa haqqul yaqin, cewa Ubangijinmu gaskiya ne. Ya ƴan uwana musulmi, wallahi mu riƙe Allah, mu sake gaskata Allah. Ubangijinmu gaskiya ne, kuma wallahi duk wanda ya roƙi Allah, Allah zai amsa masa. Abin da yake damun zukatanmu shine rashin yaƙini. Kana roƙon Allah kana gani kamar anya zai iya. Abin da yake damun mu shine rashin tsarkin zuciya. Abin da yake damun mu shine yarda da wani sama da yadda muka yarda da Allah. Shi yasa mutum zai fi damuwa ya ce yaya zai samu biyan buƙata. Ubangiji in ka yarda da gaske ne, Allah abubuwan mamakin su suna da yawa. Jama'a, mu koma ga Allah, mu roƙi Allah. Ba wanda zai roƙi Allah, Allah ya kore shi ya hana shi. Allah so yake, saboda komai Allah yana da shi. Duk wanda kaga ya ɗaga hankali ya damu akan yana ta neman abu, yana ta ɗaga hankalinsa, wallahi wato ya bar inda tushen abu yake.
Allah.
Koma ga Allah, Allah yana da komi. Saboda haka wannan yana daga cikin abin da na ɗan yi sharing da su ɗan uwa, kuma Malam Ibrahim ya ce maimaita. Irin waɗannan suna da yawa, hadith wala haraj. Muna fata Allah ya ƙara mana imani, ya ƙara mana yaƙini, kuma ya ƙara tabbatar da mu akan gaskiya.
Professor Mansur Isa Yelwa, Allah ya saka maka da alheri. Ubangiji Allah subhanahu wata'ala yanda ya tara mu a wannan tabarma a farfajiyar masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya tara mu a gidan aljanna.
Amin.
Malam Musa Adam, duk da yake cewa mu ɗaliban ilimi ne, kai kuma malami ne, kuma ka ji yanda da Malam Mansur ya ba mu wannan labarin, tun gabanin ma mu nemi ya ba mu ƴan uwa wannan labarin, dan mu muka nemi ya ba wa ƴan uwa wannan labarin, duka zukatanmu sun wato girgiza. Mun ji daɗi, mun ƙara samun tabbaci akan Allah subhanahu wa ta'ala. Mun san Allah ya wuce nan, amma kuma idan ka ga abu a ƙasa, za ka ji zuciyarka ta ƙara samun nutsuwa. Ko akwai wani tsokaci da za ka yi kan abin da malam ya faɗa? Ko kai ma ya ka ji da ka ji wannan labarin?
Lallai Allah ya saka da alkhairi Malam Mansur. Da mun zauna muna ɗan munakasha dangane da yanayin yadda shi kanshi masallacin Annabi yake a da, da gidajen matan Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi
Sai muka soma kawo waɗansu abubuwa na zikrayat wanda sun faru a baya shekara da shekaru, yanzu muka zo muna tattauna su. Wannan ya sa zukatanmu sun raurawa. Na farko. Abu na biyu, muna jin cewa lallai bayin Allah rashin kyautata yaƙini yasa suke ganin waɗansu abubuwa kamar suna jarraba Allah ne. Ya kamata idan za ka yi abu ka yi shi bi sidiqil yaqin. Sannan kuma wannan ya ƙara mana ganin cewa ba labari ɗaya muka tattauna a nan ba. Mun tattauna waɗansu abubuwa da muke ganin lallai Allah Maɗaukakin Sarki ya yi waɗansu abubuwa, har nake cewa ya kamata mu ji kunyar Allah.
Allahu akbar.
Domin yanayin yadda al'amura ɗin suke gudana, Sai ka ga waɗansu abubuwan suna bayyana wa mutane kan cewa ya kamata mutane su ƙara sanin waye Allah. Rashin sanin Allah ya sa waɗansu ke zangayi cikin rayuwa da addini. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da dukkanmu zukatanmu sun ɗanyata. Sannan kuma a ciki akwai wani wanda ya zauna yana cewa, "Ya Ubangiji," a Rauda yana, "Ya Ubangiji Allah, ka bar ni a wannan gurin har a yi magariba." Yana yi bi sidiqil yaqin. An zo an tashi kowa.
Kuma guri ne da ba a barin mutane su zauna.
Guri ne da ba a barin kowa, domin duk lokacin da aka zo aka zauna minti 5, minti 10, sai a harraka jama'a, saboda jama'a da yawa suna buƙata. Mu mun waiwaya baya ne, muka ga lokacin da muke zuwa, mutum ya zauna har ya yi rubuce-rubucensa a cikin Rauda, ya yi waɗansu tsokaci da waɗansu abubuwa na ilimi a gurin. To amma yanzu cunkoson ya kai mutane suna son Allah ne da manzansa.
Insha Ni kam, bayan Allah, yan uwa, shin wannan abun, Malam Mansur, zai iya shiga cikin hadisin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa, "Rubba abdin ash'atha aghbara madfu'un bil abwabi, law aqsama ala Abarra"?
Allah la abarra. Jazakumullahu khair.
To, wannan ai kowa ma ya san fasarar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke nuna cewa shi Allah maɗaukakin sarki yana karɓar wato bawa da addu'arsa da yaƙininsa, ba irin yadda mutane suke auna bayi haka Allah yake auna bayi. Allah yana auna bayi ne da tsarkin zuciyarsu. Akwai mutumin da a ido idan ka gan shi abin a rena ne, abin a musgunawa ne, abin a kaskantar ne. Ya ce akwai bawan da idan da za ka gan shi, za ka gan shi ash'ath aghbar, za ka gan shi da kai duzu-duzu, ta yadda ko samun damar da zai ɗauki matsefi ya taje kansa bai samu ba, ko kuma bai ma da matsefin, ko kuma hidimomin da ke kansa ya yi yawan da bai ma samu lokacin da zai taje ba. Aghbar, duk jikinsa kura, bai samu sabulun da zai wanke tufafinsa ba, bai samu lokacin da zai canza kaya ba, ko bai da kaya, ta yadda madfu'un bil abwab, inda zai zo ƙofa zai shiga ana biki za a ture shi. Inda zai zo gidajen manya ba za a bar shi shiga ba, don za a ɗauka maroki ne. Za a ɗauka ba irin su ne high class da suka dace da nan ba. Amma a wurin Allah, law aqsama ala Allah la abarra.
Allahu akbar.
Da zai yi rantsuwa a madadin Allah, sai Allah ya barrantar da rantsuwarsa ta yadda ba zai ji kunya ba. Inda zai ce, misali, yana daga cikin abin da yake ibra sosai akan wannan hadisi shine kar mu wulaƙanta ɗan adam. Komin yadda ka ga mutum, kar ka wulaƙanta shi. Idan mutum ya wulaƙanta kansa, wannan daban. Amma mutum al'aslu ka gan shi ka ɗauka mutumin kirki, kuma ka ɗauka yana da tasa daraja. Kar ya zama ganin mutane a ido shi yake nuna maka mutuncinsu. A'a, Allah shi ya san matsayin mutum. Ka iya wulaƙanta wani sau ɗaya, shi kuma ya ce, "Allah, wallahi sai ka wulaƙanta wani." Shi ko Allah wallahi sai ya wulaƙanta ka, saboda wani ya rantse a madadin Allah.
La hawla wala quwwata illa billah.
To shine ma'anar law aqsama ala Allah, da zai yi rantsuwa akan Allah cewa Allah zai yi kaza,
Allah ba zai kunyata shi ba.
Allah ba zai taɓa kunyata shi.
Na'am.
Sai Allah ya masa. Ta yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa akan mutumin da Allah zai ce, "La ansurannaka walau ba'da hin," ko da ba yanzu ba, wata rana sai na cika maka.
Na'am.
To ma'anarsa shine ba zai rantse kuma Allah ya kunyata shi.
Allahu akbar.
To akwai mutumin da zai ce a madadin wata ƙasa ko wani gari, "Na rantse da Allah sai Allah ya ɗaukaka ku," to sai Allah ya muku duk garin. Allah sai ya wulaƙanta ku, sai ya wulaƙanta ku duk garin. Ai mun sha jin labarai akan mutane a da, irin wanda za su zo gari a yi musu rashin mutunci, su yi baki wa garin kuma ya tabbata, ko su faɗi alheri akan garin kuma ya tabbata. Mun ji waɗannan labarai da yawa, saboda bayin Allah na gari suna da matsayi a wurin Allah, matsayi na gaske, ta yadda wannan matsayin nasu Allah baya ɗaukaka mutum kuma ya zo ya fasa. Allah yana iya kaskantar da mutum daga baya fasa, amma Allah baya ɗaukaka mutum na addini ya fasa.
Allahu akbar.
Idan Allah ka yi laifi ya kaskantar da kai, yana iya fasawa daga baya ya ɗaga ka, saboda wannan rahama ce.
Kamala ce.
Falala ce. Amma duk wanda Allah ya so shi, to Allah baya fasa soyayya.
La hawla wala quwwata illa
Saboda wannan kuma Wato karamci ne da daraja irin ta Allah. Wa rabbukal akram. To Allah darajarsa ta wuce ya ce kai nawa ne kuma daga baya fasa.
La hawla wala
Amma Allah yana iya fushi da kai daga baya ya fasa, to amma ba zai iya ƙaunar ka kuma daga baya ya fasa ba. Don haka akwai waɗanda Allah yake so da gaske, waɗanda kuma lallai da za su yi rantsuwa a madadin Allah, Allah sai ya cika musu rantsuwarsu. Don haka mu kiyaye bayin Allah kamar yadda za mu kiyaye Allah, to mu kiyaye bayin Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a cikin bayin Allah akwai waɗanda su ne waliyan Allah da Allah yake son su, ta yadda idan kai gaba da su to kamar kana yi da Allah. Shine ma'anar man adali waliyan faqad adantuhu bil harb. Idan da za ka yi gaba da shi, to sai zama Allah zai karɓi faɗa, sai Allah ya ce wannan ka nemi in yi faɗa da kai. Kaga ta yiwu ai ba Allah ka zaga ba, wani ka zaga. Shi yasa mutane su biyan wa bakinsu da gaɓoɓinsu akan cin mutuncin waɗansu, musamman kuma wanda ake masa tsammanin bawan Allah ne, wanda Allah ne ya san tsakaninsu da shi. Ka iya ka wulaƙanta shi ko ka zage shi ko ka tozarta shi ko ka ci mutuncinsa ko a ɓoye ko a cikin mutane, amma idan a ransa bai yafe ba, ko kuma har ya sa ya yi fushin da zai ce ya Allah wallahi sai ka wulaƙanta wani, to wallahi sai Allah ya wulaƙanta.
La hawla wala quwwata
Haka mu kiyaye mutuncin mutane, mu kiyaye darajarsu.
Na'am.
Imam Ahmad ibn Hanbal, Allah ya masa rahama, sarkin da wato Imam Ahmad ya fi shan wahala a hannunsa, ina ji Al-Mu'tasim Billah, lokacin da Imam Ahmad wannan mutum tsananinsa yayi yawa a kansa, ai Imam Ahmad durƙusawa yayi a ƙasa, ya ɗaga kansa a sama, ya ce ya Ubangiji, gharra hilmuka haɗa, haƙurinka ya sa wannan ya yaudaru, ya ɗauka kamar ba za ka iya ba ne. Allah ka nuna mana. Ai lokaci ɗaya mutum ya faɗi ya mutu. To wannan shine ma'anar lau aqsama ala Allah la barra. Kawai in kai faɗa da shi to kai faɗa da Allah. Allah Ubangiji.
Professor Mansur, mun gode sosai, Allah saka da alheri. Kuma ga wasu yan uwa su suna ma bibiya ta Facebook ne, suka ji muna gurin, ashe suna kusa da gurin, mutanen Nijar ne. Bayan Allah kun zo kun ga malaman ku, kun ji daɗi, kun ji farin ciki. Faɗa mun farin cikin da ka ji daga gansu.
Gaskiya mun ji daɗi sosai. Saboda kullum muna kalli wazin su cikin abun nan. YouTube da Facebook da TikTok ɗin nan muna ga wazin su.
Masha Allah.
To yanzu muna ke muna zamana sai mun gane sai ana tambaya.
Allahu Akbar.
Wannan ya zo ya diba ya ce mu ga su.
Masha Allah.
Allah, alhamdulillah.
Allah ya saka musu alheri, kuma Allah ya saka muku alheri.
Amin.
Kaunar da kuke musu, Ubangiji Allah ya bar ku a cikin wannan ƙaunar, Allah ya haɗa ku aljanna.
Amin.
Muna mu godiya ƙwarai da gaske.
Masha Allah.
Alhamdulillah.
Ya kamata mu shiga cikin masallaci kuma yanzu.
An kira sallah.
To, alhamdulillah.
Masu ganin mu da sauraron mu. Masu Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To 'yan uwa, kamar da yadda Masha Allah.
Allah ya haɗa mu aljanna.
Masha Allah. ‘Yan uwa, kamar yadda kuke gani dai, a wannan yana daga cikin fawaid na aikin hajji da Allah yake cewa li yashhadu manafi'a lahum. To wannan kaɗan ne daga cikin manafi ɗin da muka fara amfana. Ga malamanmu sun karantar da mu, mun samu wasu kissoshi masu ban sha'awa, masu ban ƙaye. Ga Dr. Muhammad Ibrahim Disina da kuma Professor Mansur Isa Yelwa wanda ya bamu waɗannan kissoshi, ga kwamanda na Hizba Alhaji Rabi'u Haruna, Allah ya saka da alkhairi, ga kuma babban malaminmu Malam Musa Adam Mai Hula, tare muka samu wannan fawaid. Muna addu'a Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Sai kuma ni ɗan ƙaramin almajirinku wanda na zama ɗan social media a yau.
Kai ɗan ƙaramin.
Ni ya ƙarami. Amin summa amin ma da jazakumullahu khairan. Masha Allah, masha Allah. Muna muku sallama, assalamu alaikum. Ana kiran sallar isha da Allah sai a mana afuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.